Ƙungiyoyin da ake na Izalar Jos, na Izalar wace ce, Izalar Kaduna da waye, ko kurba musulmi koya mutane sunna, amma ba sai kun rarraba su ba. Kire su zuwa ga sunna, ku kire su sunna kawai, ba sai kun raba su, wanga su ga shugaban su, wanga ga shugaban su. Haka shine wajibi. Amma a rarraba mutane waɗanga, mu nan Nijar akwai su ƙungiyoyin, kuma ba daidai ba ne ba abin da suke akai, amma suna da sauƙi bisa na Nijeriya, wanda har wasu suke kafatar da wasu a ciki, ko suna ganin cewa bai kamata su ba wasu armi ba, kawai saboda tsananin ƙungiyanci. Kaga abin da yake kaiwa zuwa gare shi, kaga malami yana kin malami dan uwan shi malami saboda ƙungiyanci. Ƙungiyoyi nan garin ga nan da shekara 2 da ta wuce da muka yi magana kan ƙungiyoyi, gari ya ɗauki hayaƙi, ya ɗauki zahi, saboda mi magana kan ƙungiya. To Allah ne ya magana kan ƙungiya, manzo Allah ma magana kan wajibi ne a haɗa mutane. Kun shi dai nan wajen asar ne na magabata da aya ce ta Qur'ani. Da haka ‘yan izala wajibi ne, ‘yan izala suna ƙoƙari ƙwarai wajen kira ga sunna na da. Wajibi ne su bar wannan ƙungiyoyin su ci gaba da kira zuwa gami ga sunna kawai. Babu wannan rabe-rabe, suna raba al'umma. Ko shakka babu sun kiri mutane kan sunna, sun yaƙi bid'a ‘yan izala na da, sun yaƙi shirkoki da ana bokanci da wani ne. Ta hanyar ‘yan izala aka gane shirka da yawa, aka gane bokanci da yawa. To su kuma sai shi ya shigo musu ta wata hanya, shine ya ce musu ƙungiyoyi. Su kuma daga cikin usul kin Ahlus sunna, cikin abin da suka mance cewa cikin abin da yake na Ahlus sunna wajibi ne su haɗu, bai halatta ba sun rabu ƙungiyoyi ba. Sai shi ya shigo musu tana. Amma sun yaƙi bid'a, babu inda kowa san farar ɗan izala a can baya. Amma sai shi ɗin ya shigo musu ya kawo musu wata bid'a, su ma dai ita ce mi ta rarraba al'umma. Abin da suke kira akan shi na a bar shirka, a bar bautar kabarra, a bar bidiyoyi, a bar waye, wannan duka daidai ne. Ina ne su ma suka saba ma daidai da suka rarraba al'umma, suka ce mata izala wanga garin, izala wanga garin, izala can wajen, sunnan nan garin, sunnan kaza. Na musulmai akwai na wanga garin da wanga garin, ba musulman wannan wanga, dukkan musulmai abu guda ne. To haka ma Ahlus sunna abu guda ɗaya ne. Ina fata kun gane. To amma a zo a rarraba mutane, wannan Allah ya hana shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kenan cikin tayyi ɗan izala da suke kira akan sunna sai sun gyara wasu abubuwa. Menene za su gyara su wannan rarrabe rarraben nan? Su gyara shi, su gyara shi, su yi ƙoƙari a can baya. Ko shakka babu da a wasu Abubakar Gumi kowa ga falalarta, kowa ga mai kira suna. Amma ina aka samu halal? An samu halal tun daga da aka fara kafa kungiyoyi, tun da ƙungiya ta farko har ta ƙarshe. Sai zamanto sukin mutanen da aka kira kan sunna wancan lokacin, sai zamanto suna ƙin junansu, kowa da mahangashi. Ko da ba su ƙin junansu a wanga lokacin, a gaba sai aka suna ƙin junansu. Da haka yana daga cikin mu'akhazat, abubuwan da yan izala za su gyarawa shine mi wannan harkokin ƙungiyoyin su shafa musu layya. Sannan akwai wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da wasu daga cikin malamansu, ba dukansu ba. Ka samu malami yana magana kan siyasa, yana zagin shugabanni da wannan, shi ma ba tsarin sunna ba ne. Ko ka samu malami baya da aiki sai rigima da yan bid'a kullum kowace saya, shi ma ba aikin Ahlus sunna ba ne ba. Akwai dai wasu kurakurai wanda ke wajibi ne a gyara ma yan izala su. Ina fata.